آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan rana mai albarka ta Juma'a. Yau muna 24 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2024, cikin inda muke zama a wannan halka, a wannan jilsa, a wannan zawiya, a irin wannan lokaci na tsakanin sallar magariba da isha'i, inda muke karanta ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin nan na hadisan nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, littafin Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadith Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a cikinsa a yanzu, wannan littafi na tarihin manzan Allah na sirarsa, shine An-Nurul Yaqin. Muna cikin shekara ta shida da hijiran manzan Allah, ma'ana shekararsa 6 a Madina, irin abubuwan da suka wakana. Kada dai mu manta mun keto shekara ta biyar wacce aka gamu da ƙalubale da yawa, musamman yaƙin Ahzab wanda aka yi wa manzan Allah taron dangi. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sun daina yadda a kawo musu farmaki cikin garinsu. Shi yasa duk inda aka ji wani kyas na wani abu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa a ɗau mataki. Idan masu bibiya ba su manta ba, a cikin wannan littafi shafi na 145, kissan nan ta Ukulin da Ƙuraina, waɗannan ƙabilu da suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ziyara, ma'ana suka zo suka bayyana da musulunci, suka yi mubaya'a da manzon Allah, amma sun zo da rashe-rashen lafiya, musamman ciwon koda, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kai su cikin raƙuma ɗin nan na Baitul Mali, a ba su bawalin raƙuma, wato fitsarin raƙuma, kuma a ba su nonon raƙuma saboda su samu lafiya. Kuma hakan aka yi, suka sha wannan fitsarin raƙuma su waɗannan mutane waɗanda suka bayyana musulunci a gaban manzan Allah. Bayan sun warke sai suka ci amana, suka saka kyawawan ayyuka da munana, suka kore waɗannan raƙuma, kuma suka kashe masu kula da raƙuma ɗin, har ma suka yi wa waɗanda suke kula da waɗannan raƙuma suka yi musu musula, ma'ana suka gutsure wasu wato ɓangare na ainihin halittarsu. To wannan ta sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura aka nemo su, ya tura Kurz ɗan Jabir Alfihiri da wasu mahaya mutum 20 suka bi bayansu, kuma aka je aka kamo su. Bayan an kamo su an zo da su Madina gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yin musula, abin da ake kira musula bayan an kashe mutum a ce an gutsare kunnensa ko an gutsare hancinsa ko an kwakule idansa. To amma su waɗannan ai sun yi, kuma Alƙur'ani ya bayar da labari kuma ya tabbatar da labarin ya zama shari'a a cikin addinin Annabi Muhammad, shine wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. To tunda Allah ya tabbatar da wannan, su kuma ga abin da suka yi, alhairi aka yi musu, amma suka saka da mummuna, kuma suka kakkashe waɗanda suke wannan kiwon raƙuma. Shi sa da Annabi ya tura wannan sahabi jarumi da mahaya 20 suka kamo waɗannan mutane.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to a saka musu da irin abin da suka yi. Yawwa, a saka musu da abin da suka yi. A cikin wannan kissa lokaci ya cin mana, idan ba a manta ba, a satin littafin da ake wannan littafin ba mu karkare abubuwan da za mu karkare ba, lokaci ya cin mana sakamakon a mukutarin sallar isha riga ya shiga, kuma ba ma ƙetare wannan lokaci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa a sakan ya musu da abin da suka yi, aka yanyanke hannayensu a saɓani, aka yanke ƙafafuwansu, ma'ana hannun dama ne sai a yanke ƙafar hagu da hannun dama, ko hannun hagu da ƙafar dama. Aka tsitsire idanuwansu irin dai yanda suka yi. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, yanda mutum yayi haka ake masa. Haka manzon Allah ya yi sa aka yi musu. Aka jefa su a cikin rana, rana ta dinga gasa su saboda a saka musu da abin da suka mutu taki. Kuma wannan hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa a cikin Kitabul Wudu'i, a hadisi na 233 a babi na 66. Ya kawo shi babi akan maganar fitsarin raƙuma da kuma maganar fitsarin dabbobi, kamar tumakai da awakai, hukuncinsu in dai su waɗannan dabbobi ba mu'amala suke da najasa ba, to da fitsarinsu da ba hayarsu ɗahirai ne. Kuma mun karanta wannan tun a cikin littafin baki. Shi Imam Bukhari ya kawo wannan a cikin littafinsa, hadisin nan na Sayyidina Anasu, Allah ya kare ya gare shi. Sannan Imam Bukhari ya maimaita wannan hadisi a gurare da dama, ya kawo shi a hadisi na 1501, ya sake kawo shi a hadisi na 3018, ya sake maimaita shi a hadisi na 4192, ya sake kawo shi a hadisi na 4193, haka ya sake kawo shi a hadisi na 4610, ya kawo shi a hadisi na 5685, ya sake kawo shi dai a hadisi na 5686, ya sake dai kawo hadisin a hadisi na 5727, ya sake dai kawo hadisin dai. Imam Bukhari dinga maimaita shi, ya kashi hadisi na 6802, ya sake kawo shi hadisi na 6803, haka nan a hadisi na 6804 da na 6805 da na 6899. Imam Muslim kuma ya fitar da shi a cikin kasama. Na ce kasama, wato rabanya da ake yi a cikin waɗanda ya zamana za a yi musu haddi. To hukuncin wannan ya kawo shi hadisi na 1671 a cikin babin nan na yanda ake wa masu ta'addanci, masu haikewa mutane da masu ridda. Imamun Nasa'i ya kawo shi a cikin Hudud. Haka dai waɗannan duka suka aka kawo shi saboda hadisin ya maimaitu, kuma shi Imamun Nasa'i ya kawo shi a babin nan na fassara faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah, Allah ya bayyana sakamakon su. Haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin musnadinsa, hadisi na 12,668 daidai. To wannan kenan. Wannan shine abin da mu karkare ba, lokaci ya cin mana ƴan uwa. Kuma karatun namu babban dai muradi a cikin tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu fahimci da rayuwar take. Idan mun zauna mai fatan Allah ya kawo mana madadi da kwaranye na mulakanci yaya rayuwa take ta manzon Allah. Mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kimsa mana koyi da Sayyidina Rasulullah. Wannan shine ma'anar karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malam ya ce fa haka za ya kunu jazaul kha'in, haka ya kamata ya zama shi sakamakon mai ha'inci. Kamar su waɗannan da aka ba su amana, aka ba su maganin samun lafiya bayan sun karɓi musulunci a fili, Ashe ba da gaske suka zo ba. Haka sakamako yake na shi ha'ini allazi la yunzaru minhu salahu, wanda aka ga cewar babu wata alamar gyara a tare da shi, an ɗebe ƙaunar gyara, domin an ba shi musulunci, an mutunta masa, an masa komai, an ba shi magani ya warke, amma ya kashe masu kiwo kuma ya gudu da dukiyar musulunci. Waɗannan shine sakamakon da za a yi musu. Shine wa amalu haula'i sharirin, aikin waɗannan ashararai, mimma ya dullu ala fasadil asali. Wannan ya nuna cewar sun riga sun lalace, an yi kwandem ɗinsu gaba ɗaya. Shine wani umul ashira, wato da wani dangi ne wanda yake ba shi da albarka. Wa qad nuhiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil musla, ko kuwa qad naha Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan musula. Idan mutum ba musula ya kama shi ba, don an kashe kafiri a gurin yaƙi ba a yi masa musula. Shine musula a gididdiba mutum, a fitan masa da ainihin siffarsa ta halitta, ba a yi wa mutum haka ko da kafiri ne, sai dai in yi. Domin a lokacin yaƙin Uhud, idan ban manta ba, ai kaga shi Wahashi da ya yi ajalin Sayyidina Hamza a bisa ɗaukar nauyinsa da Hindu matar Abu Sufyana ta yi, ai Annabi ya rantse ma sai ya ɗau fansa duk gunduwar da aka yi wa Sayyidina Hamza, saboda an yi wa Sayyidina Hamza gunduwa 70, ya rantse sai ya ɗau fansa. Allah ya ce a'a, ku yi haƙuri ya Rasulullahi. Sai gashi daga ƙarshe Abu Sufyana ya musulunta, Hindu ta musulunta, Wahashin ma shi kansa ya musulunta. Shi sa waɗannan yi suka yi saboda a fito da hukuncin haka, domin karatu yanzu duniya ake yi ba. Yanzu nan makiyin addini, almajirin Yahudawa, sai bai cewa ai Annabi yayi kaza, ai Annabi yayi kaza. Duk abun da Annabi Muhammad ya daidai ne, shine imani. Wato wannan kenan. To daga nan a dai wannan shekara ta shidda da muke ciki, to sai maganar wani yunkuri kuma na Abu Sufyan. Kada mu manta yaƙin Badar da Allah ya taimaki manzan Allah da musulmai gaba ɗaya. Allah ya ƙarfafi musulunci, amma shi Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba, abin ya tsaya masa, ya dinga ɗauke ba daɗi sai ya rama. Dama dai Allah ya ba da labarin kafirai a cikin Alƙur'ani, ya gaya wa musulmai muminai: in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ya ku masoya manzo Allah, idan kuka ce ba kuna jin tsoron kar ai muku rauni ko kar ku samu shahada, su ma kafirai suna jin wannan zafin kuma suna jin ciwon fitar da dukiya, amma suna ta ƙoƙari da dukiyarsu da karan kansu da komai nasu, suna so sai sun ga bayan ku. In takunu ta'lamuna, in kun ce kuna jin zafi, fa innahu ya'lamuna, su ma ai suna jin zafi kamar yadda kuke jin zafi. Kuma ku bugu da ƙari ma ai kuna neman wani abu a gurin Allah na yardar Allah, abin da su ba sa nema. To wannan ta sa har yanzu Abu Sufyana, tunda ba a zo shekarar da zai musulunta ba, yana ta ƙoƙarin cewa wace dama zai samu ya zo ya ɗau fansarsa, ya daɗa samun nasara a kan lamarin Annabi. Kar mu manta, hatta a shekara ta biyar ɗin, wannan gayya ta Ahzab, mutane 12,000, ai a jagorancinsa ne. Saboda haka har yanzu bai haƙura ba. Wata rana sai ya zauna, a tunani ya dame shi cewa lamarin Annabi yana ta ɗaukaka. Ka san a duk lokacin da lamarin wani yake ɗagawa, to maƙiyinsa haushi yake yi. Duk lokacin da lamarin wani yake nashara, yake ɗaukaka, to mahassadinsa, maƙiyinsa yana nan yana cika, yana batsewa da baƙin ciki. To hakan ku abin ya faru. Duk a cikin sira za ka ga wannan. Kawai wata rana sai Abu Sufyan ya zauna a cikin jama'arsa a Makka. Da ya zauna sai ya kira a cikin taro, ya kira a cikin jama'a, sai ya ce, kai, wa zan samu? Ina cigiyar jarumin da zai tafi daga nan Makka zuwa Madina ya kashe mun Muhammadu. Ya ce duk wanda ya mun haka zan ba shi sakamako mai girma, zan sallame shi. Wa zan samu wanda zai hutar da bakin ciki na? Ji wannan fa kafin ya musulunta ne. Yawwa, saboda haka shine abin da ya ce jalasa Abu Sufyan bin Harb yawman fi nadi qaumihi fa qala ala rajulun yadhhabu li Muhammadin Fa yaqtulahu. Ina ma zan samu mutumin da zai je gurin mu, za mu ce sai na Rasulullahi. Kuma wallahu ya asmuka minan nas ya Rasulullah. Yace wa zai tafi gurin Muhammadu, tunda hikaya muke faɗa ko, wa zai tafi gurin Muhammadu ya kashe min shi gadan gobe? Ba yana nufi gobe taran da ya ci giyar ba, domin daga Makka zuwa Madina a lokacin tafiyar sati guda ake ko sama da haka. Ka yi sauri ko mutum ya sauri ya kwana 5 ko kwana 6 a hanya, amma inda mutum zai ajiye zango, ya ajiye zango, ya ajiye zango, sai ya yi sati yana tafiya. To shi yana nufin goban, yana nufin a duk lokacin da shi mutumin wanda ya ɗau aka ɗau hayarsa zai je wa manzan Allah kisan gilla, har yanzu ba sa kwara. Ya ce wa zai je? Fa innahu yamshi bil aswaq. Yace domin mun samu labari har yanzu Muhammadu yana yawo kasuwa kasuwa yana yaɗa wannan abu, tunda su ba sa so. Shi yasa kullum duk damar da muka samu ta nashar lamarin manzan Allah, to za mu yi amfani da ita, domin makiyin annabi ba so lamarin annabi iya. To shi ma hakan yayi, sai ya ce wannan abin yana ba sa haushi, linastari hamiru, wai saboda mu huta, in ji shi, saboda an kashe manzan Allah sun huta. Sai wani mutum ya taso ya zo ya ce da Abu Sufyana, shine fataqaddama lahu rajulun, sai wani mutum ya zo ya ɗau alƙawari da abin da Abu Sufyana yake so a yi masa. Fa atahu rahilatu, sai rahilatan, sai Abu Sufyana ya bashi wata taguwa mai ƙarfi, wani fakatan, ya bashi abin da zai ci da abin da zai sha da ɗaukan nauyin iyalansa, saboda shi wannan mutum ya zo ya kisa ya manzo Allah kisan gilla. Waje hazal zalika, kuma yayi shiri, cikakken shiri, ya ɗauko ainihin wato barandaminsa ko gariyo, ya ɗauko ya shiri ya to Madina. Sai da ya kwana 6 a hanya mutumin nan, ya kwana ya tashi, ya kwana ya tashi, burinsa ya zo Madina ya zo ya shammaci manzon Allah ya kashi. Saboda haka ya shiri ya fito hatta wasala ila Madina, ya zo Madina wato safiyar kwana 6 da fitarsa daga Makka. Bayan fitarsa sai ya tambaya, sai ya tambayi wasu mutane, ina manzan Allah yake, ma'ana ina Muhammadu. Tambaya yake, shi bai ma gane shi ko kuwa yana so ya ji inda annabin yake a lokacin. Saboda haka ya ce ina inda manzan Allah yake. Sai aka nuna masa inda manzan Allah yake. Manzan Allah yana cikin masallaci. Masu bibiyan mu muna faɗa da Hausa ne, sai ku yi afuwa. Yawwa, ya zo manzan Allah yana cikin masallaci, masallacin nan na Bani Abdul Ashhali, a nan annabi yake. Falamma ra'ahu alaihi salatu wassalam, mun ja larabci amma mun ƙara da salati. Annabi yana ganin sa, fawul hujaiya ce, basirun bi sirril gaibi qabla kiyanihi, za a nuna ma shi. Annabi yana ganin sa ya ce wancan ba alhairi ne kai, akwai abin da yazo. Annabi yana kallon sa kawai ya gano wannan hayar sa aka ɗauka. Wannan lura ce ta manzan Allah da ilimin da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana ganin sa, falamma ra'ahu alaihi salatu wassalam qala, sai annabi, inna hadha ar-rajula, wannan mutumin da koga ya zo Madina, la yuridu gadara, dan yaudara ne, ya zo yaudara ne kawai, ba wai musulunci ne kashi ba, ba ziyara bace ta kawo shi. Wa inna Allaha mani'i minhu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai hana mini dukkanin wato wani sharri nasa. Allah mai tsare ni ne daga dukkanin shirye-shiryensa. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Shine fa zahaba, sai ya to gurin manzon Allah liyan jiya ala rasulullah, saboda wai wato liyan haniya, sai ya zo zai sunkuya ya gaida annabi, tun da shi ɗan yaudara ne. Da ya zo zai gaida manzan Allah, tun da annabi ya gaya wa sahabbai, fajazabahu Usaid bin Hudayr, sai Usaid ɗan Hudayr ya kunciko shi, ya ce ja baya, saboda an riga an gaya musu. Haka ake so musulmai zama watsakakku.
Wayayyu masu lura da yanayin mutane. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsinka da shi gaibobi. To kai masoyin manzo Allah, a cikin abin da aka baka na ilimi da take-taken ɗan adam, ka lura da abubuwa da yawa. Iza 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 iza, idan kaza kaza, idan kaza kaza. Saboda haka Usaid bin Hudayr ya finciko shi, yana finciko shi da mayafinsa ya jawo shi. Ko hunalika sakadal hanjaru, sai ga garuyo ya faɗo zuwa ya wai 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 daba mazala, sai ga wannan garuyo ya faɗo. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi. Fanadimar rajul, wannan mutum take sai ya yi nadama ala fi'ilati, a bisa aikinsa da ya yi, mummunan aikin nan da ya yi, sai ya yi nadama a gaban manzan Allah. Ya ce, "Na tuba, na tuba, na tuba." Ya nuna nadamarsa a gaban sai na Rasulullahi. Sun masalahu alaihi salatu wasalam, sai manzan Allah ya tambaye shi, "To kai kuwa mai ya jawo ka kai haka? Me dalilin haka?" Sai ya gaya manzan Allah gaskiya, ya gaya Annabi duk yanda aka ya ce, "Ya Rasulullah, ka ji yanda aka yi, Abu Sufyana ne ya ɗauki nauyi na, ya ɗauki komai nawa, ya biya ni in zo in kashe ka." Shine abin da yake faɗa, gaya manzan Allah. Ba da an tawassaka min hibzi dami, bayan ya samu amincewa Annabi ya ce za a kare jininka, ba za a taɓa ka ba, ya mana gaskiya, ba abin da zai same ka. Shine fa khalla alaihi salamu sabilahu. Da ya ga Annabi gaskiya, kaji kaji yanda aka yi Rasulullahi, shikenan Annabi ya ce a ƙyale shi. Annabi ya ce a ƙyale shi. Wala yajzu sayyi'atu bi sayyi'ati walakin ya'fu wa yasfu. Tare ku da cewa Allah ya ga manzo Allah wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu misla, amma Allah ya ce kuma na fa wa asala aya Annabi sallallahu alaihi wasallam safuhu an zallati, afuwun ne. Annabi ya ce a ƙyale shi. Faqala ar-rajul, take wannan mutum sai ya ce, "Wallahi ya Muhammad, kai ya Rasulullahi, na rantse da Allah, ma kuntu akhafu rijala, wallahi yanda nake jarumi bana tsoron kowa fa. Fa ma huwa illa an ra'aituka, ni kawai da na ganka, fa dhahaba aqali, sai na ji na gigice. Bahiyyun muhibul lam tu'ayinhu qulatun minan nas illa safa ruhu wal hubbu." Ja Alfazazi a cikin ishiriniya kenan, ya ce Annabi mai kwarjini ne kuma abun soyayya ne, kana ganinsa sai ka ji ɗar, sai ka ji dam, gaban ka ya faɗi saboda kwarjinin manzon Allah, ga soyayya kuma da zaka ji kana sansa. Sai ce, "Wallahi ya Rasulullahi, na zama jarumin da bana jin tsoron kowa, amma wallahi ina ganin ka sai hankali na ya kau, na gigice. Wa zaufan nafsi, raina sai ya rauni. Summa innaka adala'ata alama hamantu bi, kuma gashi ma ka gano abin da na zo, ka yi iddila'i, ka ga ya yi iddila'i akan abin da yake ɓoye kenan." Yace, "Gashi ya Rasulullahi, ka gano abin da na zo dan shi, mimma lam ya'malu ahadun, daga mimma lam ya'lamuhu ahadun, daga abin da ba wanda ya san shi. Fa arabtu annaka mamnu'un, wallahi tana na san cewa ka gagara ya Rasulullahi, wallahi tanan na san kai abin tsarewa ne, abin hanawa a cutar ne. Wa innaka ala haqqin, wallahi ya Rasulullahi, na tabbata kana kan gaskiya." In ji wannan da ya zo kashe manzon Allah. Sai na tabbata kana kan gaskiya. Wa inna hizba Abi Sufyana hizbu shaytan, kuma ya Rasulullahi, ni yanzu wanda ya ɗau nauyin nan nawa Abu Sufyana da shi da jama'arsa, na tabbata jama'arsa jama'a shaytan ce kawai, jama'ar halaka ce. Summa asalama, sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi da ya musulunta. Wa inda zalika arsala alaihi salam, daga nan sai Annabi ya tura Amru dan Umayya ad-Damri, wani mutum ne jarimi mai jajircewar gaske kuma mai iya ɗaukan fansa, Sai Annabi ya ce, to ni ma a je gurin Abu Sufyana, abin da ya shiri ɗin nan, tunda Allah ya tona asirinsa, yanzu wanda ya aiko ya zama namu, to ni kuma bari in ɗau jarumi ni ma in tura masa ya mun abin da ya masa abin da ya shiri. Abu Sufyana ya ishe mu cikin irin waɗannan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tura wani mutum mai iya ɗaukan fansa, shine fatikan, mai iya wato ɗaukan fansa ran fasara kurum. Amma asalin ba sa'aru ba ne. In an ce fatik, fataka, wato kifatal fatiki ɗin nan na barewa, wato kaman kawai a kisan farar ɗaya. To Annabi ya kira wannan mutum wanda tun a jahiliya ya iya yaƙi, wa ashabuhu bi rafiqin. Sai Annabi ya ce da wannan mutum, Amr dan Umayya, ya haɗa shi da wani, su biyu, saboda su je su maganin Abu Sufyan, a gama da shi, su masa gila. Jaza'a, sakamako ne na itida'ihi, abin da ya shirin yi wa manzan Allah. Amma tarihin Abu Sufyana ai akwai ban mamaki. Shi Abu Sufyana, duk fa wannan gwagwarmayar da ake da Abu Sufyana dan Harbu, yarsa tana ɗakin Annabi. Yarsa fa Annabi yake aure, yarsa Annabi yake aure, duk wannan. Amma zafin ci gaban la ilaha illallah ya damu Abu Sufyan, ya damu Abu Sufyan. Saboda haka wannan wanda Annabi ya turo ɗin nan gurin Abu Sufyana, an samu akasi, saboda suka zo ba aikin da Annabi ya tura. In Annabi ya tura ka aiki, shi kawai aiki, ba a san ka dakata a komai. Saboda haka in ka tafi gaida Annabi, Annabi za ka je ka gayar, kar ka fara gaida wani. Shi Annabi binsa ake, ba bi yake ba. Ba wanda yake bi sai Allah, sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan da aka aiko su, ko da suka zo Makka, da suka zo Makka, falan ma kadima Makka, da suka zo Makka, maimakon sai aikin su, tawajjaha li yadufa bil bait, wai suka ce gara su je su dan yi dawafi da gaida ɗakin Allah. To jagora gabar ɗakin Allah shine Annabi Muhammadu. Sai suka ce za su je su yi dawafi, kaman aikin kirki ne kaga a nan. To amma tun da an fifita wani abin da ba manzan Allah ba, kuma wannan abin ba Allah ba ne. Duk abin da ba Allah ba ne, to Annabi ya fi wannan abu. Ko meye kuma kakka tsaya la ta sani min malak.
Duka.
Yau kakka tsaya har kaza, duk abin da ba shi ne Allah ba, to Annabi gaba yake da wannan abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sai suka tafi dawafi. Suna zuwa dawafin, balle ya tashi a gane su. Asirin su yi tono. Ai idan mun zo Hudaybiya, wadda a yau za mu fara taɓa ta. Ai kaga da aka zo, Annabi ya zo Hudaybiya, abin da duk zai afku ya afku, kuma za mu zo shi filla filla. Ta da ke sai na Usman aka tura ya je cikin mushrikai ya gaya musu Annabi wa yaƙi ya zo ba. Da sai na Usman ya zo, da aka haɗa shi da wanda suka zo, ai su mushrikan Makka ca suka yi da sai na Usman dan Affan, su mu sai da manzo Allah ya shigo a wannan shekarar ba. Saboda ya ma za a yi a ce muna rigima da mutum ya yi hijira a kan lamarin muna neman sa, kuma akwai takun saƙa tsakaninmu da shi, kuma kawai Larabawan duniya su ji salin alin ba wani ƙwarza ne, kawai har ya zo ya ci garinmu, ya zo ya shiga ya fita lafiya, a bari sai baɗi. Amma kai dai Usmanu, je ka kai dawafi. A haka sai gaya masa sai na Usmanu, hafizin Qur'ani, sirikin Annabi, kuma halifa na manzan Allah na uku. Suka ce da shi, kai dai ka je kai dawafi. Sai ya ce, ya ma za a yi zaga ɗakin Allah bayan Annabi yana bayan gari?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me amfanin ɗakin Allah tunda Annabi ya zagaya ba? Ai ba zan ba. Kaga shi ya gano Annabi ya fi abin da duk ba Allah ba, khairul khalqi ne. To su waɗannan shine abin da suka yi da suka zo Makka. Falamma qadima Makka tawajjaha, sai suka fuskanci ɗakin Allah, liya dufa bil baiti qabala an yu'addiya, tun kafin su bayar da ma ursila lahu, abin da aka aiko su dan shi na kaddamar wa Abu Sufyan.
Shine fa Arafa amran ahadu, sai wanda daga cikin mutanen Makka sai ya gane wannan Amru ne, wannan Amru ne dan Umayya ad-Damri. A gane ai, shine mutane ɗaya daga cikin mutanen Makka ya gane shi. Haza Amr bin Umayya, yace wannan ai Amru ne dan Umayya, ma ja'a illa bi sharri. Mu ma mun gane shi, ba abin da ya kawo Amr dan Umayya wannan gari namu na Makka sai sharri. Mu a gurin mu alhairi yazo, tunda aiken Annabi Muhammad ma sun riga sun gane shi. Falan ma ra'ahu, lokacin da ya gansu, alimu bihi, sun gane shi, lam yajid manasa, sai ga tuba an yanka ta tashi, asiri ya tone, ya ga ba wata mafaka kawai min alharbi, sai ya gudu kawai. Fazahaba ma'ahu rabiqu, yace da abokin riƙe tasa, kaga mu ware, eh, abin nan ba zai yi ba, asiri ya tonu, saboda gurin ɗakin Allah suka ce ba aikin annabi. An gane yayi yawa. To wannan sa waraja'a ila Madina, sai suka dawo zuwa Madina. Wannan Imam al-Bayhaqi ya kawo wannan a cikin Kubra, cikin wannan hanya ta Waqidi, da Ibn Sa'd ya kawo shi a cikin Tabaqat. Wa kana Allah subhanahu, Allah ya tabbata, arada an ya isha Abu Sufyan, Allah yana nufin Abu Sufyan ya rayu amma da ƙarshe musulunta, ta yusulma ayya musulunta, hatta yusulma biyadihi mafatihu Makka, har ma a miƙa, wato miƙa masa wasu nasarori na buɗe-buɗen Makka da za a samu ga musulmai. Wa ya tanika dina alhanifiyyar ƙawima, kuma Allah yana nufin Abu Sufiyana, yana nufin Abu Sufiyana ya karɓi addinin musulunci. A nan ba za mu manta da wani abu. Abu Sufiyana, mun sha faɗar wannan magana, shi fa manzan Allah ƙiblatu shuhudi kenan, ita ce ƙiblatu shuhudi, mihrabul wujudi, ita ce madubar halar Allah. Wurin duk wanda ya kula annabi da kirki, Allah yana kula wannan mutum da kirki. Duk abin da annabi ya kula, shi Allah yake kulawa, kuma har gobe, kuma har gaban abada. In annabi yana yin ka, Allah yana yin ka. Dan annabi baya yin abu, Allah baya yi. Abu Sufyana, annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya hijira ya gamu da ibtila'i da imtihani na kafirai. Shi manzan Allah, wannan abu ne mashahuri. A lokacin da manzan Allah ya zo sujjada a gaban Ka'aba, ta nake sa Abu Jahil sun tura a ɗauko mahaifar raƙuma mai wari a zuwa ɗora annabi, kuma aka ɗora wa annabi yana sujjada bai ɗago ba. An gaya wasu sai na Abubakar a wani lokaci musulunci bai yi ƙarfi ba, sabai ba su da yawa. Sai da Fadima ce ta zo aiki, sai da Fadima ce ta zo ta ɗauke wannan abin daga annabi, kuma ta kalli waɗannan kitatuman kafirai ta zazzage su, har Abu Jahal ya ce zai ɗau mataki a kanta. Waye ya hana shi? Abu Sufiyana. Abu Sufiyana yana kafiri a lokacin, Abu Jahal yana kafiri a lokacin, amma shi Abu Sufiyana a iyaka fahimtarsa ya ce ba da Fadima muke ba, rigiman nan ba ta shafe ta ba, da mahaifinta muke yi, kuma mahaifinta fa aka yi wannan abin. Duk ɗan da aka haifa ko ga an yi wa mahaifinsa kaza na rashin daɗi, ai sai ya yi magana. Ya ce kakka taɓa Fadima, in ji shi Abu Sufyana. Duk ba musulmai bane a lokacin. Wannan alhairin da ya yi, halar Allah ta riƙe abin, kuma ta yi wa abin maki, kuma ta ce sai ta saka, kuma ta saka. Duk abin da Abu Sufyana ya yi na a zo a yaƙi annabi a Uhudu, a yaƙi annabi a ainihin Ahzab da sauran yaƙoƙi, Duka daga ƙarshe dai Allah sai da ya bashi tukuicin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda me? Saboda ya bada kariya, ya bada ƙauna ga janabi na manzon Allah. Shi kuma wancan Abu Jahal ai a haka ya mutu. Abu Jahal a haka ya mutu. Shi yasa girmama janabin manzon Allah yake a hannu a irin wannan lokaci da ake wa mutane asarar imani. Daga wai duk ayoyin da suka nuna girman annabi da abin da Allah ya tattara wa manzan Allah, wai mutum ya rasa karatun da zai yi sai hadisin da yake gani, wai kwakwalo, wai gaya wa duniya shi mai ilimi ne, wai ya fahimci magabatan manzan Allah ba a cikin rahama suke ba. Wannan karatu bai yi amfani ba, ba shi da wani amfani. Duk hadisin da za ka ɗauka kai magana a kansa, ayar Alƙur'ani ta fi shi. Domin a hadisi akwai sahihi, akwai hasani, akwai sahihul lagairi, akwai hasanul lagairihi, akwai da'ifi, akwai mawqufi, akwai mutawatiri, akwai gashi nan matakai na mustalahat. In an ce hadisi fa sahihi ne, a iyaka matakan da ake biyowa ne na marawaita da rijalus sanadi, a iyaka zato hadisi sahihi ne. Idan an samu mai raunin hadda ko wani na da maganar da yake an samu saɓanin gaskiya, in hadisi ya biyo ta hannunsa ko ingantacce ne, sai a ce wani mun san shi da ya taɓa magana ba ta gaskiya ba, sai a ce wala Allah da ifi ne. Zai iya yiwuwa hadisi da ifi kai a ganin ka rubuce, amma shine sahihi. Zai iya yiwuwa hadisi sahihi ne amma kuma da ifi ne. Kuma a falala ma ai ya halatta aiki da hadisi da ifi. To dukkanin ingancin hadisi, ko hadisi da ake kira mutawatiri ne, hadisin da wato marawaita 10, sahabbai 10 suka gani a gabansu ko aka yi suka ji suka ba da shaida akan mana nan aka yi kaza a gurin annabi, kamar hadisin kututturen dabino misali, hadisai 10 daga 11 zuwa 19. To ko shi ne irin wannan hadisin bai fi ayar Ƙur'ani kuma inganci ba. To ita kuma ayar Alƙur'ani akan mutanen da suka rayu a lokacin fatara, mutanen da suka rayu a zamanin fatarati ko wakatil fatarati, annabi ya tafi kafin wani annabi ya zo, shi ake kira zamanin fatara ko wakatil fatarati, yankewar annabta. Haƙƙin waɗannan mutanen ko da kafirai ne, abinda Allah ya faɗa a kansu, wa makon namu azibina hatta na ba'asa rasulan, mu ba mu kasance muna yin azaba ba, in ji Allah, a kowace al'umma sai in mun turo mata annabi manzo ya ce ta yi, in ta ƙi to sai mu musu azaba, sai mu musu kamun azaba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu a karatun sira, tun yana wata 2 a cikin mahaifiyarsa mahaifinsa ya wace wani annabi aka turo Abdullahi? To Allah ya ce wa makon namu azibi na tana ba sa rasulan, duk mutanen zamanin fatarati su ci arzikin wannan gab da aka samu, sai wanda suka ɗauko da kwan manzan Allah ne ba za a ci wannan arzikin ba. Ina mutane suka kai hankalinsu ne? Me ake so a koya musu? Me fa'idar haka? Da Sayyidi Abdullah da Sayyida Amina suna cikin zamanin fatara, ko ‘yan uwansu an lissafa sai a ce ‘yan uwansu wa qad matu fil fatara. To wannan fatara ɗin, kafiran da suka rayu ma gaba ɗayansu daga tafiyar Annabi Isa, alal asai shine annabin da daga shi sai manzan Allah, daga tafiyar Annabi Isa kafin bayyana manzan Allah, duk waɗannan kafiran sunansu sun ci bilis da nassin Alƙur'ani. Sai wanda sai kama dakon manzan Allah wa fihiran wa Abdullahi thumma aqilatan atar qaumaha bir ruhi aida tashakkusi. Ina mutane ake so a kai su ne? Bala'in nan fa ya isa haka, zafin nan, tsadan nan da al'umma take ciki, kashe-kashen nan fa duk fa janabin annabi ake taɓa ba. Shi ko mun faɗa shi, ita ce alƙibla wacce Allah yake kalla. Wannan kenan. In ka tsaya a haka cewar mahaifan manzan Allah sun ci gara basar Zamanul fatara ya yi daidai, Allah ya buga stamfi akan wannan. Ɗaya gurin kuma Allah ne ya gaya manzan Allah a cikin Alƙur'ani a gaya wa duk al'ummin manzan Allah. Shi ko annabi shine amanar rasulu, awwalu mu'minin manzan Allah ne. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. An tambayi sayyida Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, menene halin manzan Allah? Sayyida Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an. Idan kana so ka ga ɗabi'ar manzan Allah, duba Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani wato manual ɗin manzan Allah ne. Shi annabi shine ya zo yi abin a aikace. Annabi shine farkon imani. Babu abin da Allah ya ce a yi wanda annabi bai yi ba. Babu abin da Allah ya ce a bari wanda annabi bai bari ba. To in ku haka ne, kuma hakan ne, Allah ne ya ce da manzo Allah ya gaya kowa ma akan lamarin iyaye, akan lamarin wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kila fala taqul lahumu uffin wala wa qul lahumu qawlan karima. Akan iyaye Allah ya magana. Kai kai annabi yaki, wato kai a kawo ka canjin Qur'ani kenan, wato ka ci bilis. Annabin da ya kama bai ba. Allah wa qur rabbirham, ka ce wa qur rabbi irhamhuma. Wai kai ba ka ce ga iyayenka, ka roƙi Allah, Allah babata da babana ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina yaro. She taka addu'ar ta karbu. Shi kuma wanda ya zo, wato kai ka ci banza ko? Gara ya dalla dalla yi. Wato kai an kama Qur'ani ka ce Allah ya ji kan uwarka da ubanka, kuma ka shiga cikin wani abu na kiyayya ce a damfara a cikin zuciya. Wanda suke tunanin karatu ne, wannan ba karatu ba ne. Ta zo mu ji ta ce su batta. Ai mu a Hausa na yi wani rubutu ma ɗazu. Bahaushe idan kana so ka harzuka shi ko ka tunzura shi, ba da wani abu za ka tunzura Bahaushe ba, da magana uwa da uba ne. Sai na maimaita abin da aka faɗa, tun da magana ce ta kariya a janabin Zaidu. Yanzu kana ganin malam Bahaushe ko yana ganin mutuncin ka, kace kai mai tafiya yake na, yace ubanka, labari ai ka bashi, amma sai ya fishi. Eh, kai mai tafiya, ubanka dan aljanna ne. Kaga ƙarshe farko da ya sai ya haushi, saboda ya ji kan ambaci ubansa. Kai mai tafiya ko kai na zaune, uwarka. Ba abin da za ka tunzura malam Bahaushe ka yi rigima da kai irin uba da uwa. Yace ina ji ina gani ya zagi uwata da ubana. To wai yau yan yanzu wai su sun gama komai, wai tunanin su kwakwale kwakwale akan lamarin mahaifan manzon Allah. Allah ya wadaran wannan fahimta. Allah ya wadaranta. Kuma ire-iren su bada za ka ce wallahi ai wala an gane, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji daɗi ba zai ji. Wato shi an ci Allah ya ji kan ubansa. Shi yana jin daɗi ya yi karatu. To ba a wasa da uwa da uba. Kiyaye wannan. Kuma alhamdulillah muna ganin rubututtuka da yawa a shafuffuka wanda mun aminta da su. Sarkin musulmai da kansa ya yi magana. Na ga rubutun a shafuffuka da yawa. Na ga gansu a jaridu ingantattu wanda ba kowane labari ake ɗauka ba tukuna sai ya nashara cewar ya ce duk wani mutum da sunan malinta a masallacinsa ne a ina ya yi bayani a kan su'ul adabi a janabin annabi, to a ƙwace masallacin nasa. Saboda haka waɗannan abubuwa janabin annabi girmama shi ake. Duk abin da za ka yi, ka kiyaye kimar annabi. To wannan shine a taƙaice. Allah ya kiyaye imaninmu. Allah ya tsare mu daga waɗannan fitintunu na ƙarshen zamani. Ƙarshen zamani ne ai. Yi? Ai ya ka addu'a Allah shi kan uwa da uba. Kuma wanda ya kama, kuma bari mu ƙarasa da waccan. Mun karanci gara basar da Sayyidi Abdullah da Sayyida Amina za su ɗauka ko? Na zamanin fatra. In ka ɗauki wannan zamanin fatara wa makon namu azumi na tana ba su rasulan magabatan manzan Allah.
'Yan aljanna ne. Kun gane ko? Sannan ka dawo wannan sura, Suratul Isra'i ce, ita ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Cewa ka ce Allah, wannan fili amri ne ko ba fili amri bane? Wa ka umarta?
Manzon Allah.
To yayi ko bai ba? Yayi ko bai ba? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Annabi yayi. Annabi ya roki Allah ne abin da ba yi ba? Duk abin da annabi ya kishi ba annabi kafin ya roƙa ba. Amma koma baya. Ai shi ka'idar manzon Allah kafin ya roƙa. Annabi Musa ta ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan yafqahu. Amma shi annabi ba roƙa ya ba. Ta kai alam na sharaha ba mu gama ba? Ai kai mun gama. Annabi Ibrahim Khalil ya ce wallazi aqmu an yaghfira li. Wa Allah da nake sa rai ya gafarta mun. Ba Annabi Ibrahim bane? To shi annabi ba ca yana sa rai ba, ko ba ca Allah ya gafarta masa ba. Ta kai kurun inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Kawai saboda Allah ya ma kaza ya Rasulullahi. To amma Allah sai ya ce ka ce Allah ya ji kan iyayena. Ta nan kai ka samu. To annabi bai yi ba?
Yayi. Sallallahu alaihi wasallam.
To yan aljanna ne.
Na'am.
Ga guduma ta uku.
Na'am.
Da Qur'ani.
Allah ƙara ma lafiya.
Yauwa, guduma ta uku ce. Allah gafarta malam. Taron farko da ƙarshe. Halittar farko da ƙarshe gaba ɗaya a filin kiyama. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana as-sama'u. To wannan ranar annabi ne zai zo Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka. Duk annabawa da manzanni da mabiyansu suna rana, suna gaban almuntaƙin, babu wanda zai lallama Allah ai gafara sai annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce Allah zai baka wala sawfa yu'tika rabbuka, ubangijinka zai dinga tila maka, yana baka, yana baka fataraba. Annabi Musa ta ya fajitu ilayka rabbi litarda. Allah na zo gurinka ne dan ka yarda. Shi annabi Musa so yake Allah ya yarda. Shi ko annabi Muhammad Allah ne yake so annabi Muhammad ya yarda. Da Qur'ani, da Qur'ani fa. Jitu ilayka rabbi litarda, na zo maka ya ubangiji dan ka yarda. Waye faɗi wannan? Annabi Musa. Shi ko Allah a gurin annabi Muhammad sai wala sawfa yutika rabbuka. Fata Allah ne yake so annabi ya yarda. A filin kiyama ne ana cikin bala'i. Allah ya ce zan ma komai sai ka ce duk waɗanda suke filin kiyama ka gamsu ka ɗebi duk wanda za a sa a aljanna na baka sai ka ce ka gamsu. Yanzu kawa kai kana jira Allah ba mu ceton annabi a filin kiyama, Allah ba mu ceton annabi, an fitar da uwarka da ubanka sun shiga aljanna, shikenan. Hawa malam, an gane? Yanzu a ce duk kowa ya tafi aljanna, hankalinka zai ɗauka a bar magabatan annabi a gurin annabi Muhammadu? Duk halin kirki, duk wani ɗan kirki ko kwaikwayo daga halin annabi. Yanzu a gama wannan komai, kowa ya tafi aljanna ko? Kowa ya tafi aljanna, har uwarka da ubanka da kowa, sai kuma a warwasu a gurin. To wallahi ba karatu bane wannan. Wancan ba karatu bane. Allah ya tsare. Kullum ta muke Allah ya saka iyayenmu da alheri. Kuma Allah ya saka musu. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu. Allah ne ya turo annabi. Ya ce wa mayan duk anil hawa. Jama'a, ko da yake lokaci ya dan danno, amma dai abin da nake so ku gane,
Saka.
Da Allah ya turo manzan Allah, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa, daɗina da ku da mu kun san Qur'ani. Wa ma yantiqu ba wa ma yaqulu ba, ba wa ma yatakallamu ba, ba fa ma yalfizu ba. Wa ma yantiqu, duk nutukin da annabi yayi wahayi ne. Sai wani nassin ya sake buga guduma ya ce qul inna ma unzirukum, duk abin da na faɗa wahayi ne. Sai manzan Allah ya ce iza mata ibnu adama In qata'a amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa bi aw waladin salihin. Ko mutum ya bar ɗa na gari ya da'u lahu. So yanzu tambaya ma za ka yi?
Ba tambaya, ba tambaya.
Su wa suka bari? Amin. Duka al'amura an cakuɗa mutane.
Allah ya isa.
An shiga wahalhalu, gashi nan kullum kana ganin sauƙi zai zo, ana maganin ƙaba, kai yana da kumbura. Da an ce dala ce, wai dala, dala, dala. Me karas ya ce dala, me ɗata ya ce kai ba dala ba ce. An cutar da lamarin bayan Allah ne da shugaba. A tuba da gaba ma da aka tafiya aka kare, ballantana da baya. Wai biri ya ga mai huda, wai biri ne ya ga mai huda, ya ce wai yo da gaba ma da aka kare, ballantana da baya. Ai ka san mai huda da baya yake ko? Ta hannu ba ta shanu ba. Ta shanu ce da aka hata take tafiya da gaba, amma mai huda ta gargajiya da garma, ai ba ce guri ne ga ya wasu mashi guri ce wannan da gaba ma da aka kare, ballanta baya. To an yi gaskiyan ma a baya ga aka yi, ballantana an zo ana lalata mutane imani. To iyayen manzan Allah ‘yan aljanna ne, ‘yan aljanna ne, ‘yan aljanna ne, ‘yan aljanna ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Al-Fatih lima ughliqa wal lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Allah kara ma lafiya.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yawwa, to yanzu Qur'ani za a karanta, ku raba. Mala wala akwai ɗan lokaci ya kamata fa.